Mahukunta a ƙasar Birtaniya ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Starmer sun ayyana soke damar halartar wani taron tattaunawa akan tsaro wanda aka shirya a ƙasar. Jawabin dai ya fito ta bakin ministan gwamnatin ta ƙasar, wanda ya ayyana cewa ƙasar ta Birtaniya ta dakatar tare da banin ɗin damar halarta wanda aka baiwa mahukuntan ƙasar Isra'ila sakamakon tsamin dangantaka da suke ci gaba da wakana tsakanin ƙasar ta Birtaniya da kuma ƙasar ta Isra'ila, sakamakon shirye-shiryen ƙasar Isra'ila na ci gaba da ayyana yaƙi a cikin yankunan Gaza, yayin da ƙasar ta amince da ayyana yankin Gaza a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Shirin da ya samu matuƙar adawa da ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana ƙasar ta Birtaniya da laifin mara wa ƙungiyar Hamas baya gurin bata kyautar da tafi buƙata na ayyana yankin Palestine a matsayin wani yanki ko kuma ƙasa mai cin gashin kanta. Shi da babban taron da za a yi ya kasance babban taro na duk duniya, inda za a tattauna akan yadda za a ɓullowa lamarin tsaro a duniya, wanda za a gabatar da abin a birnin London. To sai dai hukumomi daga cikin gidan na ƙasar Birtaniya sun ayyana soke damar halarta ga dukkanin wasu jami'ai da za su fito da ƙasar Isra'ila sakamakon zargin da ke ta wakana akan ƙasar na aiwatar da laifukan yaƙi. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya aike da rubutacciyar wasiƙa zuwa ga Prince Salman na Saudiya, wato yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya, inda a cikin wasiƙar aka ayyana shugaban ya tunatar da shugaban Firaministan na ƙasar, ya tunatar da yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya akan daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar Saudiya. Kafar yaɗa labarai ta ƙasar Saudiya wato SPA ita ce ta rawaito al'amarin yayin da aka miƙa wasiƙar ta hannun jakadan birnin Moscow a ƙasar ta Saudiya a lokacin da suke ganawa da wanda ya kasance mataimaki ga ministan ƙasashen waje na ƙasar ta Saudiya a jiya kenan. An rawaito waɗansu 'yan gwagwarmayar samar da 'yancin Falasɗinawa a cikin ƙasar Isra'ila wanda suka kasance asalin 'yan ƙasar ta Isra'ila sun yi wa gidan shugaban IDF, ma'ana shugaban rundunar sojin ƙasar Isra'ila, tsinke tare da hargitsa gidan baki ɗayansa yayin da suke fito zanga-zangar nuna ƙin jinin halin mamaya da sojin ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yi a cikin yankunan na Gaza. Ministan ƙasashen waje a ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ayyana yunƙurin da ƙasashen tarayyar Turai EU ke yi a kan yunƙurin farfaɗo da takunkumin karya tattalin arzikin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka cire wa Iran a shekarar 2015 a matsayin wani shiri wanda ba zai cutar da ƙasar ba kuma wanda ba shi da wani wanda ba zai kawo ƙasar tasu ta Iran wani tsaiko ba. Ministan na ƙasashen wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya aike da saƙon a cikin rubutaccen wasiƙa ga jagoran ƙasar na E3, jagoran ƙasashen na E3 a cikin wata ganawa da suka, inda ya ayyana shirin a matsayin wani abu wanda ba zai kawo wata cutarwa ga mahukuntan Tehran ba a Iran. A ci gaba da mamayar sojojin Isra'ila a yankunan ƙasar Siriya a jiya, sojojin sun fitar da sanarwa cewa sun samu nasarar lalata wata na'urar leƙen asiri mallakin ƙasar Turkiyya a yankin, yayin da sojojin ke ayyana ci gaba da mamayar yankunan na ƙasar Siriya a yunƙurin da suke na shirin ko ta kwana domin marawa yunƙurin da suke yi na ganin cewa sun kare al'ummar Druze na yankin, yayin da suke ci gaba da fafatawa da sojojin gwamnatin ƙasar ta Siriya ta Aljulani.